Tuni Ilaila ta kai masa sara da takofinta da nufin ta fille masa kansa. Cikin zafin nama ya ja da baya, amma duk da haka sai kaifin takofin tata ta ɗan yanke shi a kumatunsa. Take wajen ya ɗan dare, jini ya fara zubowa. Cikin matuƙar mamaki ya shafa kumatunsa ya ga jini. Sa'ad da ya ɗan ja da baya, al'amarin da ya bawa kowa mamaki kenan a wannan waje, musamman mai hular ƙarfe. Ashe dai yarinyar nan gaskiya take faɗa min. Lokacin da shugaban dakarun sumame ya shafo jini akan kumatunsa, ya ga Ilaila ta samu nasarar yi masa rauni a karon farko na gumurzun nasu, sai ya fusata fiye da ɗazu, don haka sai ya ɗaga hannayensa sama. Take ɗaya daga cikin yaran nashi ya jeho masa garkuwa ya taɓe ta, saboda ya fahimci cewar lallai wannan yarinya ba kanwar lasa ba ce. Kawai sai ya wangame bakinsa ya yi wani irin kururuwa mai matuƙar firgitarwa, sannan ya sake rugowa izuwa kan Ilaila a karo na biyu. Suka rugunzume da azababben yaƙi cikin juriya da bajinta. Ya zamana cewa suna kai wa juna sara da suka cikin zafin nama, ƙwarewa da jarumtaka ta ban mamaki. Duk sa'ad da ya kawo mata sara, sai ta kare da garkuwarta, sai ta durƙushe a ƙasa bisa gwiwarta saboda nauyin saran da kaifinsa. Amma kafin ya kawo mata wani harin, tuni ta miƙe tsaye ita ma ta kai masa nata harin. Nan fa ƙarar haɗuwar makamansu ta cika dajin gaba ɗaya, sai da suka shafe kusan daƙiƙa 340 suna yin wannan baƙin gumurzu, amma ɗayansu bai sake samun wata nasara a kan ɗayansu ba. Kuma yaƙin nasu ƙara tsamari yake, ko alamar gajiya babu a tare da su, kuma kowannensu tamkar ƙara masa ƙarfi ake yi, babu alamar gajiya. Hakan ne ya sa kowane ɓangare hankalinsa ya tashi, saboda ko yaya ɗayansu ya kuskure za a iya yi masa kisan farat ɗaya. Ana cikin wannan hali ne shugaban dakaru ya shammaci Ilaila, ya nuna mata daɗewa a sanin makamar yaƙi, ya fyaɗe ƙafafuwanta da ƙafarsa guda ta faɗi ƙasa. Kafin ta miƙe ya kawo mata sara a cinyarta, cikin hanzari ta janye ƙafar tata, amma sai da kaifin barandamin ya dara wandon jikinta sannan ya samu cinyar tata. Take wurin ya dare, jini ya fara tsartuwa, Ilaila ta kwarma ihu sakamakon zafin da ta ji. Amma kafin ta kai ƙasa sai aka ga ta yi wani uban tsalle ta shallake shugaban dakarun, kafin ya juyo ya fuskance ta, tuni ta danƙara masa sara a gadon bayansa. Ai kuwa sai ga shi shi ma ya kwarma uban ihu a lokacin da bai yi tsammani ba. Ji yayi tamkar gadon bayan nasa gaba ɗaya ya cire, yayi taga-taga kamar zai faɗi ƙasa, amma ya toge ya tsaya. A lokacin da tuni Ilaila ta duro ƙasa bisa ƙafafunta, kawai sai ta cire baƙin ƙyallen da ke jikinta ta ɗaure wannan raunin na cinyar ta katamau. Ko da ganin abin da ya faru, sai wasu yaran shugaban dakarun suka zaro takubbansu suka yunƙura domin su afkawa Ilaila, amma sai shugaban ya daka musu tsawa suka tsaya. Nan take aka sa wa shugaban dakarun magani akan raunin gadon bayan nasa, kuma aka ɗaure bayan nasa katamau saboda tsaida jinin. Kawai sai ya dubi Ilaila ya yi murmushi sannan ya ce, "Tabbas ke ta musamman ce, na yarda kin fi ni iya yaƙi. Yanzu za ku iya ci gaba da tafiya zuwa rukuni na biyu domin karɓo Yarima Ansar, amma ina mai baki shawara da kada ki sake yin ganganci ki kuma yin abin da kika yi a yanzu, saboda su rukuni na biyu sun fi mu komai kuma ba za su ba ku irin damar da muka ba ku ba. Kawai ku je da maganar kasuwanci, wato ku biya abin da za ku biya ku karɓo shi. Ni daga yau na daina wannan sana'a tunda 'ya mace ta karya mini alƙadarina." Ko da gama faɗin haka sai ya juya ya dubi gaba ɗayan yaran nasa ya ce, "Idan kun so ku sa gasa ku fitar da gwani a cikinku a matsayin wanda zai ci gaba da shugabantar ku a wajen nan, domin ni dai daga yau na yi sallama da ku kenan." Ba tare da wata gardama ba kuwa sai aka je aka ɗebo dukkanin kayayyakin shugaban dakarun, aka ɗaure su bisa dawakan shi, aka tattara linzamin dawakan shi aka damƙa masa. Kawai sai ya juya ya ja dawakan ya yi gaba ya fice daga cikin dajin Hasarul Salas. Nan take su masu Ilaila suka haɗa nasu inasu suka yi gaba.
Ilaila na yin ɗingishi a sakamakon raunin da ke ƙafarta. Ba su haura daƙiƙa 40 suna tafiya ba, sai Ilaila ta yanke jiki ta faɗi ƙasa sumammiya sakamakon jinin da yake ɗibarta da raunin da ta ji a cinya. Lokacin da Ilaila ta farfaɗo daga suman da ta yi, sai ta tsinci kanta a wani wuri mai ni'ima kusa da wata ƙorama mai gudana. Ga tsirrai a wajen kala-kala abin sha'awa. Ko da ta dubi raunin cinyarta, sai ta ga an ɗinke shi kuma an shafa masa magani. Sauran abokan tafiyarta su bakwai ta hango a can gaba da ƙoramar, tsugunne suna wasa da ruwa. Nazima ce kaɗai ba ta cikinsu. Kawai sai Ilaila ta ji motsin tafiya a bayanta. Cikin zafin nama ta zaro takofinta da ke ajiye a gefenta, ta juya da sauri, sai ta ga ashe Nazima ce ta taho gare ta, ɗauke da wani ƙaramin kasko, wani abu yana tururi a cikinsa. Ilaila ta yi ajiyar zuciya a lokacin da ta ɗauko kufan takofin nata ta mayar da ita izuwa ciki. Ita kuma Nazima sai ta zo ta zauna dab da ita, sannan ta miƙa mata kaskon ta ce, "Ungo, wannan magani ne na dafa miki. Na dafin makamin da ya yi miki rauni ne, maza ki shanye shi, in ba haka ba kuwa wannan raunin naki ba zai taɓa warkewa ba." Da jin haka sai Ilaila ta karɓi kaskon da sauri ta kafa a bakinta ta kama sha. Duk da cewa maganin dafaffe ne yana da zafi sosai har yana ƙona mata harshe, amma bata aje ba sai da ta shanye shi kaf sannan ta ajiye a ƙasa. Nazima ta dube ta cikin murmushi ta ce, "To ƙawata, ni ma ina mai baki shawara, kada ki sake yin irin wannan ganganci. Tabbas kowa a cikinmu ya gamsu cewa ke jaruma ce ta ƙwarai mai ban al'ajabi, amma ki daina wasa da rayuwarki akan wannan aikin banzan da muka fito yi. Tunda dai kin sani wannan yaro ba ɗan uwanki ba ne, ko mu same shi ko mu rasa shi, ba mu da wata asara face kwaɗayin ladan da za a ba mu. In ban da ma buri irin na bil'adama, ko wannan dukiyar da aka ba mu ta somin taɓi, ai ta ishe mu gama rayuwar duniya." Lokacin da Nazima ta zo nan a zancenta, sai Ilaila ta ƙyalƙyale da dariya. Al'amarin da ya yi matuƙar baiwa Nazima mamaki kenan, ta dube ta ta ce, "Menene dalilinki na yin wannan dariya?" Ilaila ta yi ajiyar numfashi sannan ta ce, "Ya ke ƙawata, ki yi sani cewa amfanin hankali aiki da shi. Ina so ki sani cewa gaba ɗaya dakarun sumaman da ke cikin dajin nan yaran Sarki Marhat ne, zamansa suke yi, shi yake biyan su, shi suke yi wa aiki. Kawai raina mana hankali ake yi." Ko da jin wannan batu sai mamaki ya turnuƙe Nazima. Ta dubi Ilaila cikin alamun rashin yarda ta ce, "Mecece hujjarki ta faɗin haka?" Ilaila ta saki 'yar ajiyar zuciya ta ce, "Kada ki manta cewa dakarun sumamen nan da na yi faɗa da shugabansu 'yan fashi ne, babu abin da suke son samu sai kuɗi. Menene dalilin da ya sa ba su saje mu ba, kuma ba su kwashe komai daga gare mu ba, bayan sun san da cewa akwai tarin dukiya a tare da mu?" Amsar ita ce saboda sun san ubangidansu ne ya ba mu, ba tasu ba ce, tasa ce, kuma sun sani cewa muna ɓoye da ita a cikin jikinmu. Wanda muke nema kuwa tuni ma an kashe shi, an binne gawarsa a wani dajin. Kawai an yi amfani da mu ne domin kawar da hankalin mutanen birnin Misira, domin a yarda cewa sace Yarima Ansar aka yi. Tun da gashi an zaɓo dakarun da za su tafi neman shi. Ƙarshe mu ma duk kashe mu za a yi. Kin ga kenan dole mutanen Misira su haƙura da zancen Yarima Ansar. Sarki Marhat ya kashe ɗan uwansa Yarima Ansar ne saboda shi ne kaɗai magajin wannan sarauta tasa ta mulki, kuma shi ne ya fi cancanta da karagar a halin yanzu bisa irin mulkin zalunci da ake gudanarwa. Ya zama wajibi mu zauna mu takwas ɗin nan mu yi tunanin mafitarmu a sirrance ba tare da waccan mai hular ƙarfen ta sani ba, in ba haka ba kuwa ɗayarmu ba za ta koma Misira a raye ba. Sa'ad da Ilaila ta zo nan a jawabinta, sai Nazima ta dube ta cikin yanayi na tsoro ta ce, "Ta yaya zan yarda da duk waɗannan bayanai naki? Gaya mini, kuma ki sani cewa ko yaya mai hular ƙarfen can ta gano cewa akwai wani abu da muke shiryawa, to tamu ta ƙare." Ilaila ta ce, "Na san da haka, amma zan tabbatar miki da duk abin da na faɗa miki gaskiya ne.
Mai hular ƙarfe ta san komai, da ita aka haɗa baki domin a kawar da mu, saboda ko da a ce mun samo Yarima Ansar a raye mun mai da shi Misira, Sarki Marhat ba zai iya cika alƙawarin nan da ya yi mana na ragowa abin da zai bamu ba. Gama faɗin hakan ke da wuya sai Ilaila da Nazima suka ga mai hular ƙarfe ta juyo baya ta kalle su daga can bakin gaɓar ƙoramar. Wani irin kallo ta yi musu na zargi, don haka sai ta miƙe tsaye ta baro ragowar abokan tafiyar su shida ta yo wajen su Ilaila. Da isowarta sai ta zauna dab da su ba tare da ta kalle su ba ta ce, "Wai shin hirar me kuke yi ne tun ɗazu?" Taraf sai Ilaila ta ce, "Muna magana ne akan haɗarin da ke cikin wannan aiki da muka fito da kuma yiwuwar nasararmu." Mai hular ƙarfe ta yi murmushi ta ce, "Ai ga dukkan alama mun samu nasara, musamman yadda na ga irin ƙwarewarki a yaƙi. Ban taɓa zaton cewa za ki iya samun nasara a kan wancan shugaban dakarun ba." Ilaila ta numfasa ta ce, "To ai wannan somin taɓi ne kawai. Kada ki mance da cewa shugaban dakarun ya gaya mana cewa rukunin da za mu samu a gaba na biyu sun fi su ƙwarewa da kuma dukkanin wani ƙarfi. To su kin ga yadda suka kasance, ina ga rukuni na uku, na huɗu, na biyar da na shida za su kasance? Kin ga kenan babu ta yadda za mu yi mu tsallake su har mu karɓo Yarima Ansar." Mai hular ƙarfe ta ce, "To amma ai ya gaya mana cewa za mu riski Yarima Ansar a hannun rukuni na biyu, tunda bai fi kwanaki 3 ba da ya je hannunsu." Ilaila ta ce, "Idan har muka riski Yarima Ansar a hannun rukuni na biyu, na rantse da darajar iyayena zan kashe kaina." "Maganar banza ce da ƙarya kuma, ke munafuka ce, da ke aka haɗa baki domin a kashe mu gaba ɗaya. Ki faɗa mana gaskiyar al'amari ko kuma a yi ta ta ƙare a nan wajen. Wace ce ke? Ki bayyana mana kanki. In ba munafunci ba, me yasa har yanzu kin ƙi yarda ki cire hular ƙarfen da ke kanki domin mu ga fuskarki?" A lokacin da Ilaila ta fara wannan furuci, ɗaga murya ta yi, kuma a fusace take yin maganar. Domin haka sai sauran abokan tafiyar tasu da ke can bakin ƙorama a zazzaune hankalinsu ya tashi, suka doso bakin ƙoramar, suka zo gabansu suka tsaitsaya, saboda duk sun ji abubuwan da Ilaila ta faɗa, kuma zuciyarsu ta gamsu da abin da ta faɗa ɗin, saboda shi mara gaskiya ko a cikin ruwa gumi yake yi. Gashi a zahiri mai hular ƙarfe ta kasa kare kanta, ta yi shiru kuma ta kasa cire hular ƙarfen da ke kanta. Sai kawai ta ƙura wa Ilaila idanu, tana tunanin matakin da za ta ɗauka a kanta. Tsawon daƙiƙa 25 mai hular ƙarfe bata ce komai ba, kuma bata yi komai ba. Ko da ganin haka sai Ilaila ta dubi Nazima da sauran mayaƙan shida ta ce, "Ku juya, ku koma da baya, zuwa inda muka baro dawakanmu, ni kuma ba zan bar nan ba har sai wannan shugabar tamu ta buɗi baki ta yi magana. Abin da nake so da ku shine ku yi gudun ceton ranku, kuma kada ku kuskura ku koma cikin birnin Misira, domin kuna zuwa za a kama ku, ko dai a kashe ku ko kuma a kai ku kurkuku a kulle bisa ɗaurin rai da rai domin kada ku tona asirin sarki. Ita kuma wannan shugabar tamu idan ta ƙi ta yi magana zan kashe ta, ko ni ko ita, dole ne ɗayanmu ya mutu a nan. Maza ku bar nan a guje." Ko da jin haka sai mai hular ƙarfe ta daka wa su Nazima tsawa ta ce, "Idan ɗayanku ya kuskura ya bar wannan waje, to tabbas zai zama gawa. Lallai ku bi umarnina, ku sani cewa duk abin da wannan mara kunyar ta faɗa zargi ne ba gaskiya ba." Nazima ta yi taraf ta tari numfashin mai hular ƙarfe ta ce, "Alamomin munafunci sun tabbata a tare da ke, kuma a cikinmu babu wata jaruma mai basira da sa'a kamar Ilaila. Don haka mu mun amince da shawarar da ta bamu, kuma duk umarnin da ta bamu shi za mu bi. ‘Yan uwa, ku zo mu tafi kawai." Nazima na gama faɗin haka sai ta miƙe tsaye zumbur, su ma sauran mayaƙan suka bi bayanta, suka ruga da gudu zuwa baya, amma kuma sai suka dinga zubewa a ƙasa sakamakon ruwan kibiyoyi da aka dinga harbinsu da su. Nan take mayaƙan shida suka zama gawa, Nazima ce kaɗai kibiya ta soke ta a kafaɗarta, don haka ita bata mutu ba, amma ta faɗi ƙasa. Amma kafin a harbo wasu kibiyoyin, tuni ta sake miƙewa zumbur ta falfala da azababben gudu zuwa cikin jeji, ta ɓace ɓat a cikin duhuwa. Al'amarin jaruma Ilaila kuwa, Ko da ta ga an harbo kibiyoyi an kashe abokan tafiyarta har guda shida, nan take sai ta yi wuf ta suri garkuwarta da takobinta, ta shammaci mai hular ƙarfe, ta gabza mata naushi a ka. Ai kuwa nan da nan sai ta hantsila da baya, ta ringa murginawa a ƙasa zuwa can inda ƙoraman nan take saboda ƙarfin naushin da ta ji. A lokacin ne aka ci gaba da harbo kibiyoyi. Ilaila ta dunƙule jikinta waje ɗaya, ta kare da garkuwarta, aka dinga harbinta. Sai da ta ji kibiyoyin sun daina dira a kan garkuwar tata, sannan ta miƙe tsaye zumbur, ta falfala da masifaffen gudu zuwa cikin daji. Ta nufi hanyar da Najima ta bi. Haka dai ta ci gaba da gudu ba waige, amma sai ta ci gaba da ganin ruwan kibiyoyi, wasu suna wucewa, wasu kuma suna bi ta gefenta suna giftawa. Kawai dai tsananin sa'a ne da nisan kwana suka sa kibiya ko ɗaya bata same ta ba. Bata daina ganin ruwan kibiyoyi ba har sai da ta shafe sama da rabin sa'a tana gudu. A wannan lokaci ne ta yi tuntuɓe ta faɗi ƙasa, ta rinƙa murginawa a ƙasa. Bata ankara ba sai ji ta yi ta faɗo cikin wani rami mai tsananin zurfin gaske, don haka sai ta kurma uban ihu. A lokacin da ta ƙaraso ƙasa, kawai sai ta ji tunjim ta faɗo cikin ruwa. Ko da ta nutse zuwa ƙarƙashin ruwan, sai kanta ya bugi da wani dutse, nan take ta suma. Haƙiƙa mai rabon ganin baɗi sai ya gani. Maimakon Ilaila ta ci gaba da nutsewa zuwa ƙasan kogon, sai kawai wani kifi ya zo ya nannaɗe gashinta ya yi gaba da ita. Yana ta gudu har sai da ya iso gaɓar kogin, sannan gashin ya fita daga jikinsa. Kifin ya yi nasa waje daban, ita kuma sai ambaliyar ruwan ta hankaɗo ta cikin rairayi. A wannan lokaci alfijir ya keto, an fara wata irin iska mai ƙarfi da sanyi. Wannan iska ce ta sa Ilaila ta farfaɗo daga dogon suman da ta yi. Ta miƙe zaune a firgice, sannan ta dubi gabas da yamma, kudu da arewa. Ko da ta ga inda take, ta tuno lokacin da ta yi tuntuɓe ta faɗo ƙasar rami, ta kalli kogin da ke gabanta, kuma ta hango nisan da ke tsakanin gaɓar kogin da kuma can ramin da ta faɗo. Sai ta cika da tsananin mamaki. Yaya aka yi na ƙetare wannan kogi na iso nan? Amsar da Ilaila ta kasa baiwa kanta kenan, amma sai wani abu ya faɗo mata a rai, ta ce, duk yadda aka yi, suma na yi sa'ad da na faɗo cikin kogin nan, kuma akwai yiwuwar cewa ruwa ne ya kawo ni nan, ko kuma wata babbar dabbar ruwan ta jawo ni nan ta aje. Gama ayyana hakan ke da wuya, sai ta hango ƙyallin wuta a can nesa sosai a bayan wani kogon dutse. Da yake har a sannan gari bai yi haske ba, sai Ilaila ta miƙe tsaye, ta kama sanda, ta nufi inda wannan hasken wuta yake. Sannu a hankali ta kusanci wannan waje. Sautin muryar mutane da yawa take ji suna hira. Sai da ta matso dab da su, sannan ta laɓe a bayan kogon dutsen, ta kasa kunne tana sauraron hirar da suke yi. Kawai sai ta gane cewa ai waɗannan mutanen dakarun nan ne waɗanda suke sumame na biyu. Kuma shugaban nasu ne yake cewa ya zama wajibi mu yi shiri mu bi bayan mayaƙan nan mata waɗanda suka gudu. Kun sani dai labari ya iske mu cewa a cikinsu akwai wata shaiɗaniya wadda ta fi shugaban 'yan rukunin farko iya yaƙi, har ma ya ajiye muƙaminsa ya bar dajin nan. A halin yanzu yaransa sun kashe mutum shida daga cikin mayaƙan matan, an harbi ɗaya da kibiya a kafaɗarta, amma ta tsere. An neme ta an rasa, ita ma wannan hatsabibiyar cikin nasu ta gudu ba a ganta ba. Barita ce ta kawo mana wannan labari, kuma tana cikin dajin nan tare da wasu daga cikin dakarun rukuni na uku, suna farautar ita wannan hatsabibiyar jaruma. Lallai duk inda take sai mun cin mata, yanzu tunda mun yi kalaci sai ku tashi mu hau dawakanmu mu ruga zuwa can wajen dajin can domin cin mata. Wannan mayaƙiyar da aka harba a kafaɗa na san bata yi nisa ba, za ta riski birnin Misira ne, saboda haka mu maza mu cin mata kafin ta ƙarasa garin Sarki Marhat. Saboda sarki ya ce lallai kada a bar ta ta tafi a raye. Za mu bar mutum ɗaya a nan ya mana gadin komai namu da ke cikin wannan kogon dutse. Suna gama faɗin haka, kowanne ya ɗauki kayan yaƙinsa, suka hau kan dawakansu suka nausa cikin daji. Ganin haka ke da wuya, jaruma Ilaila sai ta fito daga inda take laɓe cikin sanda, ta shammaci wannan barde da aka bari, ta kama shi da hannayenta biyu, ta murɗe masa wuya, ta yarda gawarsa a ƙasa.
Cikin hanzari ta cire tufafin Bardan ta sauya da nata, kawai sai ta ɗauki gawar ta jefar a bayan wani dutse ta yadda ba za a gan shi nan da nan ba. Nan take Ilaila ta ɗauki makaman yaƙin badakaran da ta kashe, ta kwance dokinsa, ta haye kuma ta juya da baya ta nufi hanyar da 'yan uwansa suka bi. Maimakon Ilaila ta bi sawun dawakan dakarun, sai ta bi wata hanyar daban wacce za ta iya shan kansu. Ta ci gaba da sakarwa dokinta ƙaimi. Ashe wannan hanya da ta bi, a nan ne ragowar rukuni na huɗu suke. Masu kallo, a nan za mu tsaya a cikin kashi na biyar na wannan labari. Ku biyo mu cikin kashi na shida domin jin ci gabansa tare da ni taku Momi Kurna.